To alhamdulillah ala kulli ni'mati alayya. Kamar yadda kuke gani dai, uban carabu ne ni, Shek Imamul Kulli, irin ambassador na masu sanin kamar ni mu ne mutumin sukuru na Ibn Yan Kursi dai, wanda kuka sani, shugaban da ya fi kowa sanin test da galmi da abubuwa na ɗanɗano. Kamar yadda kuke gani, wannan kifi ne dai, hudurin wa istabrakun. Kamar in kun kalle shi dai, gashi kamar kifi, kuma yana da wasu alamomi masu ban mamaki. To ba ma nan take ba, sai Allah ya sa mutum ya yi arangama da jaza'i ya kazatan, ya zo ya ci shi ra'ayul aini, sannan zai iya fahimtar da abubuwan da za a faɗa. Duk abin da za mu faɗa, faɗakarwa muke, ba neman faɗa ba. Amma abin da muke so da ku, ka tabbatar da ko ke ko kai ko shi, idan dai Allah ya ma hanyar da zaka zo Tuksi, ka garzayo, ka tabbata ka zo ka ci wannan kifin, saboda wannan kifin yana maganin abubuwa guda uku. Abubuwan nan guda uku maganin su, in ka same su kashi maganin shiga uku da insha Allah da ka riga ka ci, kai ka riga ka wuce wurin. Kuma in ya kamata irin masu mulki, in kana so Allah ya sanya ka daure kan mulkin ka, kai ma ya kamata ka gangaro ka ciki yin Tuksi. Haka marasa lafiya inda an rasa gane rashin lahiyoyinsu, ya kamata su ma su zo su Tuksi. Masu abin hannunsu, masu kuɗi, kai kowa da kowa ma. Kai in dai baka ci ba, gaskiya zuwan ka duniya bai amfani ba. Ya kamata in dai kana Kaduna kan duniya, kai warin wai yanda an ka ce ma Malam Nasiru yana bukin, ana tura mai ta Xender online. To ana on COVID-19 ma, ballantana ma yanzu da an ka ce an cire lockdown. In walla baka zo ba, irin fafafau ɗau.